Yallaɓai, ga shi Najeriya za su cika shekara 64 da samun 'yancin kai. Akwai wasu abubuwa da suka wakana na ci gaba na baya a Najeriya, har yanzu dai akwai wasu, duk da yake ana cikin wani yanayi. Musamman jihar Kebbi an samu ci gaba kala-kala. Kamar me za ka ce da kuma me za ka ce ma 'yan Najeriya da kuma 'yan jihar Kebbi?
To gaskiya, a ƙasa irin Najeriya sai ta gode ma Allah da yake yanzu gobe shekara mu 64 da zama kuma ga mutane. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. An samu abubuwa da yawa da 1960 da yanzu. Akwai abubuwa da aka samu ƙwarai da gaske na ci gaba. Mu jihar Kebbi kuma sai mu ma Allah godiya har dai wanga shekara, wanga gwamna da muka samu, wanda yake ya faɗaka, ya kawo ci gaba ƙwarai da gaske a cikin jihar Kebbi. Ya yi hanyoyi da yawa, ya yi abubuwa na ilimi, ya je karkara, ya yi harkar gona da sauran abubuwa. Kuma Allah ya ba shi ƙarfin gwiwa yi haka nan har shekara 4 har zuwa shekara 8 Allah ya yarda.
To wani kira za ka yi ma mutanen jihar Kebbi ganin da cewa wannan an samu ci gaba don su ba da goyon baya a nan a ci gaba?
Eh to, da dama dai da duka ga an samu ci gaba, su abin da mutane ke so gani ci gaba suke so. To tunda kuma wanga yana nan yana yi abu na ci gaba, sai su ba shi goyon baya don ya samu ƙarfi na ci gaba da ya ta yin waɗannan abubuwa da yake yi. Shi kuma shi kan ne da hankuri da abubuwa, matsaloli na iya tasowa iri-iri wanda yake sai ya yi hankuri da su. Kuma kamar yadda yake na da hankuri, kuma mun ga kamun ludayinsa na aƙalla shekara 1 da rabi. Kuma muna fatan shekarun da za su je gaba su ma yi haka. Kuma yadda na ga ya ɗauko, insha Allahu za a ci gaba Kebbi ƙwarai da gaske fiye da duk yadda Kebbi ta saura.
Ka ambata ci gaban da aka samu a wurare, inda kamar yanzu zaka ba shawara, waɗanne wurare ne yanzu ya kamata kila a taɓo waɗanda ba a taɓo a can baya?
To ni dai gani na ya tattaɓo wurare da yawa, wanda yake ya tattaɓo karkara, ilimi, gona, empowerment na mutane da sauran abubuwa. Ƙarawa ɗai ya kamata ya tattaɓo wurin, amma ya ƙara buɗawa kuma. Kuma muna duba in dai mun ci gaba da bashi goyon baya, insha Allah zai ƙara buɗe waɗannan abubuwa kuma za a ci nasara gare su.
Akwai harkar ma'adinai, misalin a kudancin jihar Kebbi inda ka fito. Kamar wani shawara za ka bayar akan yadda za a gudanar da wannan kasuwanci?
To yawanci kaga in ka duba duk abubuwa da na tafiya, yana tafiya daidai kamar yadda suke abin nan nasu. Shi komi kaga ci gaba akwai wasu abubuwa da ke dangane da shi. Kaga wuraren da muka fito yanzu, matasa gaba ɗaya suna samun kuɗi da harkan zinari ɗin ga. To samun kuɗi da suke na harkan zinari ɗin ga, shi ma kansa shi na da wani ɗan laifi abin nan, saboda wayanda ya kamata suna noma ne yanzu. Sai ya ga yanzu zai wuya in ka je wuraren ka samu leburori. Ni manomi ne ƙwarai da gaske, in ba don Allah ya sa akwai chemicals da sauransu da noma wurin da sai ya wuya ƙwarai. Abin da nake so yanzu a ƙara faɗaka wuraren nan, matasan nan a musu hanya na su shiga ciki ba tare da cewa sun yi shi ba illegal ba haka, a yi musu rajista su samu wannan. Sannan kuma a faɗakar da su cewa guda biyu ɗin da suna tafiya, noma da abin ma'adanai, duk suna tafiya tare da abin, insha Allah sai ka ga an samu ci gaba a cikin.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin Shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.